Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na musamman, wanda a daidai wannan gaba muka samu zarafin tattaunawa da shugaban jam'iyyar SDP, wato Alhaji Shehu Musa Gabam, wanda shine za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi kaɗan daga cikin rayuwarsa da kuma abin da ya shafi gwagwarmaya na siyasa da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu haka a Najeriya, jam'iyyar SDP, abin da yake faruwa na ci gaba da kuma makoman Najeriya a halin da take ciki a halin yanzu. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kallon yadda shirin zai kasance a daidai wannan lokaci.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi. Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗinku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma kamar da na ambata tun da farko, muna tare da Alhaji Shehu Musa Gabam. Shugaba, barkanka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barkallah, ina maka fatan alheri.
Madalla. To, ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji tarihinka a taƙaice. Wane ne Alhaji Shehu Musa?
Na aza ai tarihi na yana yanan gizo, babu inda tarihi na baya ciki. But tun da ka tambaya taƙaitacce, sunana Alhaji Shehu Musa Gabam. Ni kamar yadda ka faɗa, tarihi na ni yana ko'ina a yanan gizo, ko me kake nema a kaina. Mahaifiyata Hajiya Maryam, Allah ya mata rasuwa. Mahaifina Alhaji Musa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Mu kuma tara ne a ɗakinmu. Guda uwa ɗaya uba ɗaya, guda biyar sun rasu. Saura mu huɗu muka rage a duniya. Sannan na yi primary school a LSB, na yi secondary school a Commonwealth College of Commerce, na yi University of Abuja, na yi masters ɗina a NDA Kaduna a International Affairs and Strategic Studies a NDA Kaduna. Sannan na yi ayyuka da mutane da yawa, na yi wasu courses a nan da ƙasashen waje. Sannan a siyasance, ubangidana a siyasa shine Marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Daga nan na yi aiki da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, President Babangida. Na yi director na campaign ɗinsa sau biyu. Sannan na zo na yi mataimakin director general na ƙasa na campaign na Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Sannan lokacin da marigayi Rimi yake neman shugaban ƙasa, ina daga cikin jagororin campaign ɗinsa na ƙasa gaba ɗaya. Sannan na yi chief of staff na Bauchi State, shugaban ma'aikata na jihar Bauchi gaba ɗaya. Sannan ina cikin wanda suka yi takara a Bauchi. Sannan ina cikin wanda suka yi takara na ƙarasa chairman na SDP lokacin da chairman ɗin ya yi resigning, Ahmed Adamu Mu'azu. So ina daga cikin wanda suka kafa PDP tun tana ana kiranta G7, that is group na mutane bakwai, ta dawo G18, har aka zo aka kama shi marigayi Alhaji Abubakar Rimi aka kai shi prison. Irin su Alhaji Sule Lamido da sauransu. So da ni aka zaga Najeriya aka kafa dimokuraɗiyya, aka dawo da ita 1999. So babu wata jiha ta Najeriya da ban je ba.
Na je yawancin local government na Najeriya, kuma zan iya cewa babu wani fitaccen ɗan siyasa a wata state a Najeriya da ban sani ba, ban yi wata hulɗa da shi ba. Kuma daga baya da muka yi ƙoƙarin gyara PDP, bata gyaru ba, muka yi shawarar cewa mu nemi wata jam'iyya. Dalilin da ya sa muka fita muka shigo jam'iyyar SDP, muka gyara ta, a yau ake magananta a Najeriya gaba ɗaya da duniya.
A to ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa kan abubuwan da ya shafi tarihin rayuwarka, mu fara da abubuwan da ka fara tun daga farko. Ya kake kallon Najeriya, ko kuma me za ka fi tunawa a Najeriya a da, musamman ma shekaru kamar 20 ko 40 da suka gabata? Ya kake kallon Najeriya a wancan lokaci idan ka kwatanta ta a yanzu? Kana gani nasarar Najeriya an samu kuwa?
To mu da muke yara gaskiya ba mu san bambance-bambance na da ke faruwa yanzu ba. Lokacin da na je primary school, na je primary school da Inyamurai da Yarbawa, tare muke wasa, su zo gidanmu, na je gidansu. Ina yawan ba da labarin wani abokina Chidi, baban shi yana saida provision a ƙauye. So lokaci sai mu shiga shagon baban mu ɗau biskit, baban ya bi mu da bulala. Akwai wani abokina Abdulrahman, baban shi tela ne. So lokaci sai mu je shagon baban mu yi ta wasa da keken baban shi. Haka rayuwar mu ta zo cikin daɗi, ba wani nuna bambance-bambance. Kuma mu da muka taso kuma na yi almajiranci. Na yi karatu almajiranci kafin na fara ma primary school. Mun yi hulɗa da yara da yawa daga wurare daban-daban. Tun muna yara muka karanci halayyar ɗan adam. Muka san kuma dole a matsayinka na ɗan adam sai ka yi haƙuri da ɗan uwanka ɗan adam. Saboda babu wanda Allah ya yi shi bayi da wani gaɓa. Duk wanda ka gani yana da wata gaɓa, to dole ka san cewa rayuwar nan kai ma sai ka haƙura da wani kamar yadda kowa yake haƙuri da kai. Daga nan muka koyi rayuwar zama da mutane, kuma muka san wahalar rayuwa da daɗin rayuwa. So har Allah ya kawo mu gaɓar da muke a ciki yanzu. Saboda haka halin da Najeriya take ciki yana cikin abin da yake bani mamaki, yake ɗaga mun hankali. Saboda ban taɓa tunani a rayuwata za a zo lokacin da 'yan Najeriya su suke kashe junansu, 'yan Najeriya su suke kidnapping junansu, 'yan Najeriya su suke karɓan kuɗi akan har yara a haɗa baki da su a kidnapping iyayensu. Ban taɓa tunani a rayuwana za mu iso wannan gaɓar ba. So lalacewan ta yi nisa da rashin tarbiyya da ya lalace, da rashin zagewa a yi gyara, da kuma talauci ya zo ya yi yawa. Iyaye ba sa iya tarbiyyantar da yaransu, ba sa iya biya yaransu kuɗin makaranta. Rashin lafiya ya zo ba za su iya biya wa ciwon rashin lafiya ba. Sannan duk wasu abubuwa da ya dace daidai da gwargwado wanda iyaye za su ma 'ya'yansu ba sa iyawa saboda rayuwa ya yi tsanani. So abun tsoro ne, abun al'ajabi ne halin da Najeriya take ciki.
Kasancewar kana ɗaya daga cikin mutanen da suka samu nasara, duk da yanzu ka faɗa cewa ka taɓa yin almajiranci, amma hakan bai hana ka yin karatun boko ba har ka kawo wannan mataki. Kamar misali, me ya tasiranci a rayuwarka a wancan lokacin har ka samu kai karatun boko?
To ka san abun dariya ne ba kuma abun dariya ba ne. Ka san a gidanmu ni kaɗai na yi almajiranci. Akwai lokacin da Allah ya jiƙanta mahaifiyata tana lokacin ina yaro, ta zo muna magana da ita sai ina kuka. Sai na ce mata me yasa ta tsane ni? Ta ce na tsane ka kuma? Na ce eh. Ta ce me yasa ka ce haka? Na ce duk cikin 'ya'yanki ni kaɗai kika yi almajiranci. Sai ta ce to ba za ka gane ba sai zuwa gaba. Wannan na nuna maka ina son ka ne kuma na ga alheri a game da kai. Amma yanzu ba za ka fahimta ba. Amma ko ba na raye, za ka gane cewa ba na yi don na wahal da kai ba ne. Kuma ba wai ba mu da abinci ba ne ko daidai da gwargwado muna da rufin asiri a gida. To shine abin ya ɗaure mun kai sai na ga kaman ko na musu laifi ne. Ni dukkan mu mu tara ni kaɗai aka kai almajiranci. To amma kamar yadda ta faɗa alheri ne ta sa sun mun shirin rayuwa ce ta gaba wanda ta zama mun alheri a yanzu. Wanda kuma ina amfani da shi ina musu addu'a. Da yake Allah ya riga ya ɗauransu.
Ina musu fatan alheri. Ina tawassali da tunanin da suna raye, kuma musamman ita mahaifiyata daga inda nake, tunda shi mahaifina ya san inda nake kafin ya rasu. Ya rasu shekara wajen 90 da wani abu. Ya tsufa sosai kafin ya rasu. Amma mahaifiyata ita ta rasu yanzu shekara wajen kusan 35.
35.
Ta rasu.
Mu kalli abin da ya shafi rayuwarka, abin da ya shafi harka ta siyasa misali. Akwai abubuwan da suka ja hankalinka ne tun da farko ka ce bari ka fara harkokin siyasa? Mene ne ya ja hankalinka?
To, na farko na tashi a gidan da mahaifiyata tana lokacin zamanin NPN. Tana cikin shugabannin mata na NPN a wannan zamanin siyasa ɗin. Na biyu, da na tashi daga secondary school zuwa university, muna harkokin siyasa. Amma dai lokacin da na je na koma Lagos, akwai shi marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Allah ya haɗa mu da shi. Allah ya sa mishi ƙaunata, sai ya jawo ni a jiki. So duk inda za a tafi duk wata harkar siyasa yana sani a ciki. Ni dama kasuwanci nake yi. So ya janye ni daga kasuwanci ya shigo da ni siyasa tsundum. Duk wani abun da zai yi da ni yake yi ko kuma wani ake duk wani meeting ina zuwa tare da shi, wani tafiye-tafiye tare da shi muke yi. So a taƙaice shi ne maigidana na siyasa na farko a rayuwata a siyasa. Kuma duk wanda ya san ni a lokacin da shi ya san ni a siyasance. So kuma sun mana tarbiyya na siyasa, sun mana tarbiyyan kalamai, tarbiyyan hulɗa da al'umma, tarbiyyan haƙuri da sauransu. So sa'an nan shi tsohon shugaba President Ibrahim Babangida, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, ya nuna mun ƙauna da soyayya da kuma duk wani abu. In ina da wata matsala na je na same shi zai mun magana a matsayin na uba, ya ba ni shawara kuma ya zama mun alheri. Saboda duk wanda ya san tsohon shugaban ƙasa President Babangida, wato yana da wata baiwa da Allah ya masa. Amma sai kana da nutsuwa da lissafin ka san baiwan da Allah ya masa. Kuma in ka bi shi ka ga abin da yake yi, to ba za ka yi da na sani ba. Don yawanci bayi da ƙyama, yana son ya ga ya tallafa matasa sun tashi sun yi abun gwani. Domin ban san ina ko wani shugaba a Najeriya da ya tallafa mutane ya buɗe tattalin arzikin ƙasar Najeriya kamar shi ba.
Akwai mafi akasari abubuwa da suke faruwa a game da mu fara da shi marigayi Abubakar Rimi misali. Me za ka iya faɗa a game da halayensa saboda waɗanda ba su san shi ba sosai?
To duk wanda ya san tarihin marigayi Rimi ya san ba matsoraci ba ne. Ban ga wani mahaluki da zai zo ya razana shi ko ya ba shi tsoro ba, sani yana da shi. Na biyu, Allah ya mishi kaifin ilimi da kuma kaifin fahimtan abu. In ka tuna lokacin yana gwamna na Kano, shi kaɗai ne yake opposition na NPN. Lokacin yana PRP governor. Shi kaɗai ne yake checkmating gwamnatin Shagari. Ba wanda bai san wannan tarihin ba. Kuma mutum ne wanda zai tsaga maka gaskiya yadda take. Ko kai wane ne, ba zai ji shakkan gaya maka gaskiya ba. Kuma in ka tuna yana Minister of Communication lokacin Abacha yana military head of state. Suka bari suka je suka fara wannan movement ɗin na G7, ya koma G18, ya koma G34 da ya zama movement na ƙasa gaba ɗaya. Sannan aka rijistarin jam'iyyar PDP.
PDP.
Shi ya fara wannan movement ɗin. A lokacin da su da shi ɗin da sauransu, late General Abacha ya kama su ya kai su prison. Bai tsorata ba har ya fito. Da ya fito a lokacin General Abdulsalam da Abacha ya rasu, General Abdulsalam ya shigo sai ya sake su. Da suka fito suka ci gaba da siyasa, su suka dawo da dimokuraɗiyya a Najeriya. Da Najeriya ƙasa ce wadda Kusan ba su sa godewa waɗanda suka sadaukar da rayuwansu don ci gaban ƙasar ba. Amma irin su marigayi Alhaji Abubakar Rimi mutane ne wanda tarihi ba zai manta da su ba. Gudunmawar da suka ba da da dimokuraɗiyya da dawo da dimokuraɗiyya da zaman lafiyar Najeriya. Ko lokacin mulkin soja su ne a gaba wajen faɗa da sojoji don a dawo da dimokuraɗiyya. Kar ka manta lokacin mulkin Janar Buhari, shi suka juya mulkin Shagari, Rimi yana daga cikin wanda aka kai prison. Kuma da ya fito, saboda irin halayyarsa shi ya fara jawo Janar Muhammadu Buhari cikin siyasa. Domin lokacin da muka yi launching na presidential campaign ɗin shi a Kano, a Abacha Indoor Stadium, shi Buhari shine chairman na campaign organization ɗin.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin na marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Kuma ya faɗa a wajen, ya ce Rimi mutum ne wanda baya da gaba, baya riƙo. Domin da inda yana riƙo, shi President, shi Janar Muhammadu Buhari shi ya kai Rimi prison. Kuma yanzu Rimi ya zo ya jawo shi har ya zama chairman na Presidential Campaign Organization ɗinsa. So wato duk rayuwar da kake gani da yake an daina koyar da tarihi, history, wanda ya cutar da al'umma, mutane ba su san tarihi ba. So mu da muka tashi cikin manya muka san su, muka san halayyarsu, muka san tarihinsu. Shi yasa wasu abubuwan namu in muna yi mutane ba za su fahimci inda aka fito ba. Mun fito daga waje ne na tarihi da na tarbiyya da na shugabanni da suka yi da ma mutane tarbiyya, ba kamar yanzu ba, wanda shugabanni ba sa tallafawa matasa su taso, su kokkoya musu abubuwa na rayuwa wanda ba su sani ba. Shi yasa mu ma a cikin abin da yake gabanmu yanzu matasa da yawa muna fahimtar da su, muna koyar da su yanayin yadda rayuwa take, yanayin yadda mulki yake da sauransu.
Me ya faru ka bar jam'iyyar PDP ka koma kusan jam'iyyar SDP zan ce a wancan lokaci?
To, kamar yadda na gaya maka, da ni aka kafa jam'iyyar SDP, PDP. Mu muka yi gwagwarmayan campaign ɗin tare aka rijistar ɗinta har Ubangiji Allah ya ba ta nasara ta ci shugaban ƙasa, President Obasanjo ya ci. A wancan lokacin da aka yi sai aka ce an yi zoning presidency zuwa South, saboda haka shi marigayi Rimi ba zai yi takara ba. Mu muka yi wannan rigima. Ni na fara zuwa kotu, na ce ba mu yadda ba, na ɗauko YC mai kyau, Senior Advocate of Nigeria. Sannan a lokacin Afe Babalola shi ne mai ma PDP shari'a. Amma kotu ta ce ai zoning baya cikin tsarin doka. Ta ce zoning is discriminatory. Ba za ka hana ɗan Najeriya 'yancin ya yi takararsa ba. Ta wannan dalilin Rimi ya yi takarar shugaban ƙasar Najeriya a wannan lokacin. So saboda haka ni na san al'umma, 'yan siyasa zunzurutu waɗanda a ko'ina ka samu ka ajiye su a mizani, za ka same su cikakkun 'yan siyasa ne wanda suka san darajar al'umma, darajar mutane. Su suka kafa jam'iyyar PDP da manufofi masu kyau da manufofi masu alheri. Amma daga baya da waɗanda ba 'yan siyasa ba, 'yan kwangila da suka samu kuɗi lokacin mulkin sojoji, da aka zo zaɓe sai suka yi amfani da kuɗaɗensu suka Suka shiga jam'iyya, suka ci kujeru na gwamnoni da sauransu.
shiga jam'iyya.
Daga nan aka fara samun matsala a jam'iyyar PDP.
PDP.
Saboda ɗan siyasa ne kaɗai ya san matsalan al'umma. Ɗan siyasa ne kaɗai ke zuwa ƙauyuka ya ga matsalan al'umma. Ko suna buƙatan kwalbati, ko suna buƙatan dispensary, ko suna buƙatan primary, ko suna buƙatan wani abu da zai tallafa musu a ƙauyuka. In ba ɗan siyasa ba wanda ya sani. Ɗan kwangila ba abin da ya sani banda neman kuɗi. To 'yan siyasa da ba su da kuɗi sai abu ya zo ya shafe su, shine ya shafi ƙasan, ƙasan ta zo inda take a yanzu. Wanda za ka ga gwamna yana kan kujera, ba wanda zai kira shi daga ƙauye ya ɗauki waya. Za ka ga senator da wuya wani a kira shi ɗan constituency ɗin shi ya kira shi ya ɗau waya. Za ka ga House of Reps haka, State Assembly har councillors in sun ci sai su zama manya, mutane daga constituency ɗinsu ba su iya samu sa waya. To in babu wannan communication, ya za a gane yadda inda matsala take? In akwai wata rigima da ta taso, sannan ba mai gaya maka, ba ka ɗaukan waya saboda kana gudun Ƙorafe-ƙorafen mutane. To ba yadda za a fitina ta faɗo ko ta addabi mutane. Kai da ya kamata in ka ji, alal misali, in kansilo ya ji ga abin da ke faruwa a constituency ɗinsa, farko abin da zai yi sai ya gaya local government chairman, sai a gaya divisional police da suke wannan local government ɗin, ko kuma manya da suke wajen don a samu a kashe wutan kafin ta yi nisa. Sai ya kasance babu wannan communication ɗin. Shi ne ya yi ta tafiya, ya ta tafiya har ya kawo mu inda muke yanzu. Na tabbata ko baka san duka ba, in an tambaye ka ministocin Shagari za ka iya tuna wasu daga ciki. Amma ban sani ba ko yanzu in an tambaye ka da ka kira ministocin Buhari za ka iya tuna su. A wancan lokacin ana tantance al'umma ne bisa ga dacewansu, bisa ga iliminsu, bisa ga son al'ummansu, bisa so cin ƙasan, ci gaban ƙasar Najeriya. Amma yau sai ka ga an ɗauko mutum wanda bai taɓa ba harkan al'umma ba, saboda kawai yana da ubangida, ya ba da sunan shi, a ba shi minista, a ba shi wannan. Saboda haka Najeriya ta zo ta faɗa a halin da muka faɗa a yau. Wannan su ne makasudin dalilin da ya sa ita dimokuraɗiyyan ta shiga matsala da kanta. Shine dalilin da kaga al'umma ba sa so su fita su kada ƙuri'a, saboda ba su yadda ma ƙuri'a zai yiwu ba. Sannan mafi muni aka zo ana amfani da kuɗi ana sayan ƙuri'a a dimokuraɗiyya. So sai ka tuna ka meye bambancin dimokuraɗiyya da tsarin mulkin soja. Because soja ba sa ba da kuɗi. Su mulkin soja suke amfani da shi. Amma a ce mu kuma da muke dimokuraɗiyya yau, sai an addaba mutane talauci da masifa da yunwa. Talaka ba zai iya tunani ba saboda talauci ya mishi yawa, yunwa ya mishi yawa. In zaɓe ya zo kusa sai a samu talaka a bashi 1,000, 2,000 a kau da hankalinsa. Ya je kuma ya zaɓi mutum ya yi shekara 4 bai san mutumin ba, bai isa ya je wajen mutumin ba, bai isa ya kira mutumin ba. Ya za a ce ba za mu shiga matsala ba a ƙasar nan? So dole al'umma da suke zaɓe su yadda cewa sun cuci kansu da kansu, su yadda cewa suna cikin wanda suka jawo wannan matsalan, domin su suka zaɓi wanda ba su dace ba, suka kai su waje, suke azaba musu, suke tozarta su, suka ja musu halin da suke ciki. Ina fata darasi ya shiga kunnuwan mutane, za su gano cewa an yi kurakurai, dukkanmu mun yi kurakurai, dole mu zo mu yi gyara don dimokuraɗiyyar nan ta ɗore, mu zaɓi mutane da suke cikakku, masu mutunci, masu daraja, wanda suke son al'umma su ci gaba don gyara ƙasar gaba ɗaya.
Menene bambanci da za ka iya faɗa a zahiri da ya bambanta sauran jam'iyyu da ake da su da kuma jam'iyyar SDP?
Ai bambancin yanzu kana jam'iyyar SDP. Na tabbata ka je headquarter jam'iyyar PDP, ka je headquarter jam'iyyar APC, kuma ka ga bambancin tsakanin tsarin mulki na jam'iyyar SDP da na PDP da na APC. Ba ma ɗaya ba ne. Mu da muka kafa jam'iyyar PDP, mun san dalilan da ya jawo mata matsala ta faɗi zaɓe baccin shekara 16 suna mulki. Su jam'iyyar APC da suka gano akwai kurakurai a jam'iyyar PDP, suka je suka yi maja, suka kawo APC, suka yi kan kujerar mulkin. Ka fi ni sanin halin da ƙasar take ciki yau. Saboda haka mu a SDP mun yi gyare-gyare, mun buɗe siyasar, mun dawo da martabar siyasa, mun dawo da martabar ɗan adam da darajar ɗan adam. Kamar tun asalin SDP tun da aka kafa ta, dama kanta ta tsaya. Kar ka manta cewa wannan SDP a cikinta marigayi Abiola da Babagana Kingibe suka yi takara, suka ci zaɓe. Amma dai an rushe zaɓen ne. So tana da dogon tarihi. Ba gidan da za su ce maka ba su san SDP ba, san farin doki ba. To tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba abin da ya canza. Wannan SDP ne, wannan shine farin dokin da kake gani. Mu muka fara amfani da Progress kafin ma APC suka zo suna so su saci Progress ɗin. So muka fara amfani da ita.
Akwai abubuwa da hali da misali Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Mafi akasari mun sha gani kana jawabi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Idan ka kalli wannan gwamnati da ake ciki da abin da ya shafi makomar talakan Najeriya, kana ganin kenan kafin ƙarewar shekara ta 2027 kana ganin za a samu sauƙi a wannan gwamnati?
To, Allahu a'lamu. Ba zan yi maganan gaibu ba don ban san gaibu ba. Amma bisa alƙaluman siyasa da ake gani yau da kullum, Akwai abubuwan da suke wanda ba kan layi yake ba. Domin duk ƙasan da aka ce gwamnatin da take mulki ta bar yunwa da talauci ta addabi al'umma, da wuya ƙasar ta zauna lafiya. Duk ƙasan da aka ce za a bar mutane su ɗau doka a hannunsu, gwamnati ba ta ɗau mataki ba, yana da wuya ƙasar ta zauna lafiya. Duk ƙasan da aka ce a kotu da take shari'a ba ta shari'ar adalci, tana bambance shari'ar da za ta yi da mai kuɗi da mara kuɗi, ƙasan ba ta zama lafiya. Shine ake kira injustice. Duk ƙasan da aka ce al'umma ko yara za su yi karatu, su gama makaranta, iyayensu sai da ƙaddarorinsu su biya musu kuɗin makaranta, su gama, su yi bautar ƙasa, su gama, su je neman aiki, a ce sai sun biya kuɗi kafin a ɗauke su aiki, ko kuma sai akwai wani babba ya yi magana a ɗauke su aiki, kamar ba 'yan ƙasan ba, ba da za ƙasar ta zauna lafiya. Kuma duk ƙasan da ba ta zauna ta yi tunanin yadda za ta ma matasa tarbiyyan aiki na hannu da sauransu ba, don su samu sana'an yi, da wanda suka yi karatun bokon da wanda ba su yi ba, a musu training ayyukoki daban-daban, daga kan aikin electrician, daga kan aikin plumber, daga kan aikin carpenter, daga kan aikin welder, daga kan aikin ɗinke-ɗinke da sauransu, wanda zai ɗauki millions ɗin mutane ya sama musu sana'a. Ba asarar da gwamnati za ta yi in ta yi kasafin kuɗi ta ce a wannan shekaran za mu ma teloli da masu design na kaya, alal misali miliyan 1, a musu training, a basu, su ma za su ɗauki waɗansu aiki. A taƙaice za ka ga a wannan lokacin an ɗebi mutane fiye da miliyan 2 an ba su sana'an yi. Haka aikin electrician. Yanzu za ka zaga in gidanka akwai matsala na electrician, sai ka yi ta bincike baka samu ƙwararre ba, saboda babu su. Kuma population na Najeriya yau wajen miliyan 250, sai ya kamata a ce muna da electrician a ko'ina da za su zo su yi gyara, ba zo su haɗa maka wuta a gida gidanka ya ci gobara ba. Haka aikin plumber. Wa'annan kullum ana buƙatar su a gidaje. Ko wani abu ya toshe na ruwa, kana neman plumber. Sai ka samu wanda bai iya ba, wanda zai kasa gyara ya ja maka matsala. So wayannan abubuwa duk duniya su ne gwamnati take sa hankali a kai. Saboda ƙanana ƙananan irin wayannan su suke sa gwamnati su zauna lafiya. Mutum yana da sana'a yi, da gari ya waye zai fito ya je ya yi sana'a, ya nemi abin da zai ci da iyalinsa, ya biya wa 'ya'yansa buƙatansu, zuwa makaranta, zuwa asibiti, zuwa su abinci, zuwa su sutura. Duk wayannan su ne abubuwa ɗin. A yau kusan babu. Da Najeriya tana ci da kusan wasu African countries, mu muke ci da su. Sai muka zo yau muna cikin halin da ba ma iya ci da kanmu. Ana neman a shigo da abinci ƙasar nan. Ai ba abin kunya da ya wuce wannan.
Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke ɗauko muku abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta, domin yanzu duniyar mu a hannunmu take.
To yanzu kuma za mu je ga shafin TikTok, inda shahararren ɗan ƙwallo a Najeriya Ahmad Musa ya gwangwaje wato ma'abocin amfani da TikTok ɗin nan Umar Bush, wanda aka san shi yana yawan amfani da zage-zage a shafinsa na TikTok, shi da abokinsa wato Sadiq Senior, inda shi Ahmad Musa ya gwangwaje su da kyautar naira miliyan 1 da kujerar umara wanda
Zan ciki uwarka. Dama na zuwa shi ka cinye mun kuɗi. Zan durin uwarka.
Shirin Daga Yanar Gizo zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, sannan a maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6:30 na yamma na kowanne mako. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Labarina cike yake da ban tausayi, Labarina cike yake da ban al'ajabi, Labarina cike yake da ƙalubale, Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To ranki daɗe, a kwanakin baya mun ga yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai da tsohon dagarin marigayi Sani Abacha sun kama ziyara, an tattauna abubuwa da suka shafi siyasa yadda wasu suke tunani misali. A taƙaice, kamar me aka tattauna wannan lokacin?
Hiranmu muka yi. Mun hiran abin da ya shafi Najeriya. Mun dubi shekaran ta shuɗe 2024, abubuwan da suka faru. Mun yi maganan rashin tsaro da ya addabi Najeriya. Da kusan kullum ana kashe mutane a ƙasar nan, ana kidnapping mutane a ƙasar nan. Mun dubi ƙarshen shekaran. Na tabbata kun ɗauki wannan labarin inda dubban mutane suka mutu domin zuwa wajen neman karɓan abinci da New Year. Sannan mun yi shawara ya za a kawo ƙarshen wannan abu. Manufarmu shine gwamnati ta bi shawaran al'umma domin an zaɓe ta ne. In ba ta bi shawaran al'umma ba, zai iya shafan kowa a ƙasar. Ba mun yi don son kanmu ba ne ko don son ranmu ko neman wata buƙata. Ba za ka iya rubuta tarihin ita kanta SDP ba, PDP ba, daga mulkin lokacin Obasanjo ya zuwa barinsa, ya zuwa Yar'adua, zuwa Jonathan, zuwa shi Buhari, zuwa shi Tinubu, ba ka sa sunan Malam Nasiru El-Rufai ba. Shi ma Hamza Al-Mustapha, in ka dubi abubuwan da ya shiga ciki na rayuwa, na gwaji na Ubangiji, Allah zo ya fito da shi, Allah ya ba shi zuciya, ya zo yana gwagwarmaya saboda ilimin da yake da shi na Najeriya, ya nuna cewa ya damu. Inda wani ne fushi zai yi yadda ƙasa ta tozarta shi, ta wulaƙanta shi, da zai ce ba abin da zai zan koma gefe na zauna. Amma ya ce a'a, ƙasa ta ce Najeriya, dole na ba da gudunmawa. So dukkanmu da ka gani, ba irin gudunmawar da ba mu ba da ba don ci gaban Najeriya, don dimokuraɗiyyar Najeriya. So hira ne muka zo mu yi, ba mun zo mu yi magana haɗa kai don cutar da wani ba ne, don ci gaban Najeriya ne. Abin da kawai ya ban mamaki yadda aka ɗauki abun aka mai da shi kaman wani rigiman duniya ko wani yaƙi ko wani abu, yadda hasada ya shigo cikin lamarin nan. Kuma duk abin da kake yi, matuƙar hasada ta shigo, ka san alheri ne. Duk abin da za ka yi, kamar ni, duk abin da zan yi in na ga hasada ya shigo, na san alheri ne a wajena. Amma duk abin da nake yin hasada bai shigo ba, na san ba alheri ba ne, ba na yin sa. Saboda ba sharri muka shuka ba, alheri ne. So wanda kuma suke hasada da mu, domin abin da ya addabi Najeriya, musamman arewacin Najeriya yau, hasada ne. Za ka ga mutane gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, suna hasada da junansu. Abokanai maimakon su haɗa kansu gwamnati ta ci gaba, suna hasada da junansu. To in matuƙar ba mu cire wannan a zuciyarmu ba, ba yadda za a yi a zauna lafiya. Yanzu ka dubi malamai Sun koma su suke wa'azi, suke faɗa da junansu, suke zagin junansu, wanda su ya kamata suna ma al'umma wa'azi yadda za a haɗa kan ƙasa gaba ɗaya. So matsaloli ne wanda suka shigo, masu hankali ne suke zama su yi tunani ya za a yi a gyara wannan abu. Amma wanda ba su da tunanin alheri wa ƙasan, me biyan buƙatar su? Kawai me za su samu a gwamnati? Ai ina buƙatar shiga gwamnatin Bola, zan shiga, tunda na san shi ya san ni. Da ina son shiga gwamnatin Buhari, da na shiga. Da ina son shiga gwamnatin Jonathan, da na shiga. Amma ni ma ina so na bar nawa tarihi. Shi yasa ko da aka yi bibiye na shiga, na ce a'a, ina ta jam'iyyar SDP, buƙata ta nema na ajiye nawa tarihi, na canza, na kawo wasu abubuwa. Alhamdulillah, da nake da Allah ya bani chairman na party ɗin nan, Allah ya tallafa mu, na samu sanatoci zaɓaɓɓu, na samu House of Reps zaɓaɓɓu, na samu State Assembly, na samu kansiloli, na samu chairmomi zaɓaɓɓu. So saboda haka ba abin da zan ce sai na gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya kawo mana wannan ci gaba a jam'iyyar mu ta SDP. Saboda haka zuwan Nasiru El-Rufa'i a wajena ba siyasa ne ta haɗa mu da shi ba, ba siyasa ba ne. Major Hamza Al-Mustapha mun san juna kusan shekara 30 da wani abu muka san juna da shi. So ba wai SDP ne ta haɗa mu da shi ba. Kuma muna yawan zama mu yi magana tun lokacin da yake jam'iyyar da ya takarar president. Muna shawarwari, muna haɗuwa, muna ba junanmu shawara domin ƙasarmu Najeriya ce. In ba mu yadda mu gyara ƙasarmu Najeriya, babu inda za mu tafi mu je. So in mun bar bambance-bambancen ra'ayi ya zo ya shiga tsakani ya tarwatsa mu, ina za mu je? Wace ƙasar Afirka ne za ta iya ɗaukan 'yan Najeriya? Babu ita. Saboda haka masu hasada su kwantar da hankalinsu. Tun kafin Allah ya halicce mu ya riga ya kaddara kowa mai zai samu, wanda ba zai samu ba. Kuma shugaban ƙasar nan mutum ɗaya ne zai yi. Duk wanda Allah ya ce zai yi, ba ma wanda ya sani, Allah shi kaɗai ba kansa wannan ilimin. Meye na gaba, meye na hasada, meye na ɓace-ɓace da sauransu? Wannan ɓace-ɓacen shi ya jawo tarbiyyar mu ya zo ya lalace, particularly a arewa. Za ka ga babban mutum da ya kai wani makami shi zai je yana ɓata na ƙasa da shi, ya nuna bai isa ba. Kuma ba wanda ya isa ban da Allah da kansa da ya halicci kowa da kowa. So ni da tarbiyyar da nake da shi, da siyasan da muka koya wajen su Marigayi Abubakar Rimi, da tarbiyyar da na samu wajen tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida, babu mahaluki a duniya da zai nemi ya ɓata ni ya dame ni. Domin Allah ke ɗaukaka, kuma Allah shi ke mun ɗaukaka, ba wani ba ne. So ina da mutanen da duk abin da ya shafi rayuwana muna magana da su, suna shawara da ni, kuma haka na ɗauke su da mutunci da martaba. Domin wanda yake son ci gabanka, shi ma kana son ci gabansa a rayuwa. So wannan ita ce gaskiyar magana. Ba wai mun yi don mu zagi wani ba ne ko mu ci mutuncin wani. Mu ba ma mana tarbiyyar cin mutuncin mutane ba. Saboda haka masu amfani da kalamomi su ci mutuncin mutane ba su da tarbiyya ne, ba su da tarihi.
Kwanaki kaɗan bayan faruwar wannan lamari, taron da kuka yi shi, muka ga labarin da yake nuna cewa an janye maka jami'an tsaro misali. Kawo yanzu an dawo da su, sannan me gaskiyar hakan?
Ba a dawo da su ba, yanzu wajen wata ɗaya da wani abu aka janye mun jami'an tsaro. Kuma abin da zai baka mamaki a cikin abin da suka faɗa, ni har yanzu ban ga takardar ba. An ce IG ne ya ba da wannan oda ɗin cewa a janye mobile wa aka ba manyan mutane su musu tsaro. Sannan wannan odan har yanzu ne ba a bani ita ba. Kuma abun mamaki, ni am entitled to a bani jami'an tsaro. Na biyu, a siyasance ni fitacce ne a siyasa. Na uku, in ma za ku janye jami'an tsaro a tsarin doka, sai ku rubuta mun, tunda ba bani aka yi, ban nema ba. Ko da ban nema ba, na dace a bani. Ballantana na rubuta wa IG aka bani approval. Sai ku ce mun to wani abu ya taso, wayannan jami'an tsaro da muka baka daga mobile muna so mu janye su, amma za mu kawo maka waɗansu. Ko kuma ba za mu baka ba saboda dalili kaza da kaza da kaza. Ai ya kamata a ce a zamanin da muke ciki a yanzu, da kuma police da shekara da shekaru suna hulɗa da al'umma, a ce suna abin da ya dace wajen gaya wa mutane da suke hulɗa da su. Da jami'an tsaro da 'yan siyasa da sauran duk abu ɗaya muke yi. Duk ƙasar nan muke ba aiki.
So ba su dawo mun da su ba. Na rubuta musu leta na san dalili, har yanzu ba su reply ɗina ba. Amma dai na gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru. Duk abin da ya faru da ni, so su gwamnati da suka janye mun jami'an tsaro ko iyalina, su za su ma Najeriya bayani. Amma wannan bai isa ya tsoratar da ni ba ko ya hana ni abin da nake so na yi, domin in sun san tarihi na, ni ba matsoraci ba ne. Kuma ni ba na shakka, kuma na yi amanna Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala in ya ce zai ɗauke ni a cikin saƙon guda zai ɗauke ni. Amma babu wani mahaluki, duk sharrinsa, duk makircinsa, in lokaci na bai ba, abin da zai yi da ni. Ba abin da zai yi da ni.
Kamar kana ganin cewa janye ma jami'an tsaron yana da alaƙa da siyasa?
Yana alaƙa da siyasa. Domin an ce a janye wa kowa, amma ba a janye wa kowan ba. Bisa binciken da muka yi, mutanen da aka ba su nasu still suna tare da su. Nawa ne kaɗai aka janye su. So in bai da alaƙa da siyasa, me na a ce nawa ne ni kaɗai aka janye?
Baka samu ka tattauna da IG ka ji gaskiyar me yake faruwa?
IG lokacin da na je headquarters IG baya nan, amma na yi magana da DIG. Suka yi ƙoƙari a gyara abun, ba a gyara ba. Amma dai ina sa rai, ina sa zato tunda an rubuta musu complaint, ƙila su saurara. Amma ba su saurara ba ma ba wani abu ba ne. Amma dai ina bin doka ne, ina bin process ɗin ne. Amma dai ban taɓa ga jahilci da rashin hankali na rayuwa wai ina opposition party, ba wai ina ruling party ba. Ka ce wai bani da 'yancin na ba gwamnati shawara kyauta, ba ma biya na suka yi ba. Kyauta nake ba su shawara yadda za a gyara matsalolin da suke Najeriya. Sannan wasu daga cikin gwamnatin ko wani abu suna ga kaman ina takura musu. Sannan su yi tunanin cewa okay, ƙila don su nemi su tsorata ni ko su tozarta ni a janye mun jami'an tsaro. Ba su da tarihi ne. Ba su da tarihi domin marigayi Abacha, Allah ya masa rahama, yana kan kujerar mulkin nan ya rasu. Ba wanda ya isa ya ɗau ran Abacha banda Allah, yana kan kujerar mulki kuma na soja. In baka manta ba, marigayi late Umaru Yar'adua zaɓaɓɓe ne, yana kan kujerar nan, Allah ya ɗauki ransa. So ta ya za a ce wani ya zo yana bugan ƙirji ba wanda ya isa, muna da mulki za mu taka, za mu karya, ba wanda ya isa ya ce zai ja da mu? Kai waye? Kai waye da za ka ce ba mai ja da kai? In wani bai ja da kai ba, Allah zai ja da kai. Allah ya ɗauki mutum ma yana kan kujerar mulki. Ballantana kana kai kana ihun banza, kana ce za ka you cut off people, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kai awa, yaushe ma aka yi ka?
Menene kiran ka ga gwamnati akan wannan batun?
Wannan ya rage wa gwamnati. Domin shi President Bola Ahmed Tinubu, shi ma ya gudu ya bar ƙasar lokacin Abacha na mulki. Ya gudu wa rayuwarsa ya bar ƙasar. Ko? Sannan da muka dawo da dimokuraɗiyyar nan, muka yi yaƙi aka dawo da dimokuraɗiyyar nan, da su marigayi Abubakar Rimi ya dawo, Allah ya taimake shi ya yi takara ya ci gwamnan Lagos. Ya shekara 8 yana mulki. Suka zo suka ringa faɗa, ba gwamnatin da aka ɓata a ƙasar nan aka tozarta irin gwamnatin Jonathan. Suka zo suka yi nasara, suka juya Jonathan, suka karɓi mulki. Sannan Jonathan ɗin nan shi ya zo ya faɗa da bakinsa ya ce ya yadda an kada shi, baya son rigima a ƙasar nan. Shi da bakinsa ya zo ya faɗa. So me ya rage da mutum ba zai hankali ba ya dubi tarihin ƙasar nan, yadda ƙasar nan ke ciki? Me ya rage?
Menene kiranka ga al'ummar Najeriya a daidai wannan gaba da kuma halin da aka tsinci kai?
To kirana shine ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Duk inda muka yi da bambancin ra'ayi, ƙasar mu guda ɗaya ce Najeriya. Kuma dole mu ma Najeriya aiki. Dole mu nemi zaman lafiya a Najeriya. Dole mu san yadda za mu yi mu gyara ƙasar mu ta dawo da martabarta da darajarta da sauransu. Ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Jahili ne zai nemi a jawo tashin hankali da fitina. Domin ba wanda ya san inda za ta tsaya. So fatan mu, duk da dai akwai abubuwa ba daɗi, akwai yunwa, akwai fatara, akwai rashin tsaro, ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Muna kira da masu son tada tashin hankali a ƙasar da su janye. Tashin hankali baya kawo ci gaba wa ƙasa, sai dai ɓarna da abubuwa da yawa. Muna fata kuma shugabanni da Allah ya ba su mulki su zauna su yi tunani, su rantse cewa za su wa ƙasar nan adalci, Za su kawo tsaro wa ƙasar nan, za su kawo bunƙasa wa ƙasar nan da sauransu. So su koma kan abin da suka ma mutane alkawari tsakaninsu da mutane da Allah. Amma mu ba ma fatan rigima a Najeriya, ba za mu yarda da rigima a Najeriya ba. Wannan ƙasa ce wanda Allah ya ba mu ita, dole kuma mu tsare ta, mu kare ta da duk abin da Allah ya ba mu.
Daga ƙarshe, menene fatanka ga Najeriya nan gaba?
Fata ta Najeriya ta ci gaba, saboda babu dalilin talauci a Najeriya, babu dalilin rigimar da muka shiga ciki. Wato duk rigimar nan da muka shiga ciki mu muka jawo, ba wai natural disaster ne Allah ya kawo mana Najeriya ba. Daɗin abin kenan. So in kurakurai ne na mulki ya kawo wannan rigiman, za a iya gyara. Ba abu ba ne daga Ubangiji ya zo ya faɗo masifa ko wani abu wanda ba za mu iya gyara shi ba. Da hankalinmu da tunaninmu da komai muka kawo wannan barna, muka kawo wannan rarrabuwan kai, ko ta addini ko ta ƙabilanci ko ta wani abu. Kuma duk cikin masu wannan rigiman banza da wofi, ba wanda ya halicci addini, ba wanda ya ƙirƙiro addini, ba wanda ya halicci ƙasa, ba wanda ya halicci yare. Wanda ya halittan gaba ɗaya shi ya yi, shi ya kuma ya bar mu muke abin. Sannan wani ya zo ya ce, ya nuna kamar shi ne ya isa, ba Allah da ya yi abinsa ya isa ba. Wanda in Allah ya zo ɗaukar ranka ba zai ma sanar da kai ba. So shawara na shine shugabanni sun zo, shugabanni sun shuɗe, kowa da abin da ya bari a tarihi. In ka duba tarihin da marigayi Late Umaru Yar'adua ya bari na ci gaban ƙasar Najeriya ne, takaitaccen lokacin da ya yi, har yanzu ana magana a kai. To ashe duk abin da ka bari zai biyo baya, kuma za a faɗi tarihi, kuma za a yi rekodin tarihin abin da ka bari kana mulki.
Menene burinka da ƙarshe?
Najeriya ta zauna lafiya.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kamu kenan a tattaunawa da muka yi da shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa, wato Alhaji Shehu Musa Gabam, wanda muka tattauna wasu daga cikin abubuwan da suka shafi rayuwarsa, gwagwarmayar rayuwa, jam'iyya, tarihi da kuma abubuwan da suka shafi Najeriya da kuma makomar rayuwa da kuma siyasa. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, Al'amin Safiyanu, sai kuma Abu Ubaida Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kallon wani sabon shirin. Muna godiya sosai, ranka ya daɗe.
Jazakallah.
Abokanai na taho da zance, zan baku labari a taƙaice. Soyayya an ce ruwan zuma ce, na ɗanɗana na ji ruwan guba ce. Na yi gamon wata yarinya ce, kyakkyawa zuciya ta sace. Na rasa ya zana yau kwatance, zana surar ta kar na mance. Ta kai ƙarshe gun kyau duniya ce, cikin 'yan mata ko fitila ce. Ga daɗin sauti ta iya zance, kullum muna tare da maraice. Idan na ce mata amarya sai ta ce, kai kuma ango na ta farance. Na shirya auren ta koda da rance, don ba da su wani ya min na ƙwace. Kullum tunani in na yi kwance, a ɗaura auren makara na zauce. Ashe cikin ranta babu zance, ta sa abu sarki ya yi kwance. An sanya auren su ko ji zance, mutumin ya kuce yau da race. So in ya zamo cuta, ka ɗau haƙuri shi ne magani. Ni ma haka nan na fafata, soyayya ce ta koyar da ni. Ku ji kaɗan labarinta, halayya ce ta 'yan zamani. Muna soyayya ni da ita, ta so ni kamar ta shayar da ni. Dangi ba su so na da ita, na nemi wa zai fahimtar da ni. Sun bincika halayyarta, ta saniya ta cutar da ni. Sun haɗa baki da zaɓinta, in an ɗaura su kayar da ni. Sannan su kwashe dukiyata, su yo aure su manta da ni. Na bi a sannu takunta, na gane hakan ya rikitar da ni. A zuci ta sakan cuta, na kuka da Santa na ɗau haƙuri ya warkar da ni. Na ji zancen ku na tausaya, amma kun sani fargaba. Ɗakin da kuka shiga a soyayya, ni ko ban shige shi ba. Ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba. Ko bani lafiya za ta yi jinya, ba za ta guje ni ba. Ku ɗauki haƙuri ku yo dace, ku sanya haka dan jarabta ce. Kowa akwai na sha'ar rubuce, ba mai tsallake ta kaddara ce. Waɗansu kuka cikin duniya, waɗansu sai dariya.